Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka yana yi mana bayani dalla-dalla, musamman duk abin da zai jawo zina da aka samu, Allah Tabaraka wa ta'ala tuni ya ɗauki mataki na bayaninsu. Daga ciki rintsa wato ainihin gannai, wato ganin mu rintse shi mu maza, to sai aka dawo kan mata. Zaga bayanin yana da tsawo, ko baka jin Larabci ka san wannan aya ta fi wancan tsawo, saboda an zo kan masu abin. Kamar yadda muka yi bayani a can baya, waɗanda suke ruruta wutan zina yawanci mata ne, waɗanda kuma suka iya sata da ƙara zero da zero yawanci maza ne. To da yake fagen su ne, sai Allah ta'ala ya ta bayani dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, domin a tsare wannan, wato wannan sabo wanda ke mai girma na zina. Sai Allah ta'ala ya ce wa kullil mu'minati, ka gaya wa muminai mata kamar yadda aka gaya wa muminai maza, yaghdudna min absarihinna, su ma su rinsa wato ainihin gannansu. Idan a Hausa ne sai ka ce mata, sai ka ce maza, amma a Larabci kalmar ita karan kanta an mata bayanin yadda za ka gane da mace ake yi ake magana ko da namiji, saboda balagan abin nan Larabci. Ya gudunna mata, a kalma ɗaya ka san da mace ake. Muminat mace, ba sai an ce maka mumina mace ba, ba sai an haɗa biyu ba. Da an ce mumina ana nufin mace, da an ce muminin namiji. Wata balaga ce waɗanda Allah ta'ala wa Larabci fifiko akan yaruka da yawa. Abusarihin maza, abusarihin mata, duk kalma ɗaya ce, amma an ɗan bambanta da wannan mace ce, wannan kuma namiji. Wa ya fazu furujahunna, su ma mata su tsare wato ainihin farjojinsu.
Yahfazna. Yahfazna.
Eh, wa yahfazna furujahun, su tsare wato su ma mata farjojinsu. Wala yubdina zinatahunna, sa'annan su mata kar su wato ainihin bayyana wato kwalliyansu ko ƙawarsu, domin mata suna da kwalliya, suna da ƙawa na bayyane da na ɓoye, wadda galibi da shi ake jan ra'ayin a wadda yake da rauni. To Allah ta'ala ce kada su yadda su wato bayyana wannan zina, wannan ƙawa, wannan kwalliya, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyanar da kansa, ko kuma sai abin da ya bayyana da kansa. Akwai rigima ba tsakanin malamai wajen fassara wannan shashin. Wasu suka ce abin da ake nufi wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha shine kada ma ko da wasa ta sake ta bar wani abu na jikinta a ganshi idan ba kayan da ya lullube ta ba. Kidan da mace za ta wuce a nan, za ta sa mayafi wanda ya rufe kanta kuma ya zuba har ƙasa yana jan ƙasa, ba za ka gane fara ce ko baƙa ce ba. Babu wani komai nata a waje. Wala yubdina zinatahunna, ko ɗaya ba a bari ba bar komai ba. Shi yasa za ka mata suna sa niqabi, suna dalili da wannan ayan shi ma na cewa Allah ta'ala ce kar a bar komai a waje, kuma dalilin su yana da ƙarfi a Larabci. Amma wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi a nan ta rufe ko ina a jikinta sai dai fuskanta da tafin hannunta, saboda hadisin manzon Allah sallallahu da ya ce idza balagatil mar'a fala yura minha illa haza wa haza. Annabi sallallahu yake gayawa wato ainihin a yar uwar Aisha radiyallahu anha cewa idan mace ta balaga to ba a bari a ga jikinta ko wani komai nata ba a da gani ba, sai dai fuskanta da tafukan hannunta shine kadai aka yadda a gani. A cikin masu kawo wannan dalilin bayan hadisin suka ce ai da mace za ta dinga tafiya ne a rufe gaba ɗaya, da ba a cewa maza a wancan ayan da makaranta cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim ba, tunda ai ta riga ta rufe komai. Saboda haka dan ta wuce ka dubi mayafinta gaba ɗaya zuwa ƙasa, ai baka komai nata ba.
Amma da yake za ta bar fuskanta, wadda shine mafi jawo fitina a jikinta, to sai aka ce maza su rintsa gannansu. Wannan rigima ce babba tsakanin malamai na me ake nufi. Su ko suka ce a'a, ai Allah ta'ala sani cewa ko ya ce su rufe har ƙasa, za a samu waɗanda ba za su rufe ba, shi yasa aka ce su maza su rintsa gannansu. Kaga magana ce mai yawa. Al'ayi ta halin, idan mace ta rufe jikinta har ƙasa shi yafi, ba ga komai ba. Idan ta bar fuskanta da tafin hannunta, to kada wani ya tsangwame ta cewa ba ta bi dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan yanayi na waje yana kuma daɗa taimaka ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan ra'ayoyin. Misali, idan garin da su a al'adar su dama mace kawai ta rufe jikinta ne gaba ɗaya, to kar ka je irin wannan garin ka ce matarka ta bar fuskanta da hannunta. Idan inda ko dama abin ba wani matsala ba ne, to idan ta kama ta rufe, in ta kama ta bari, kowanne ta ɗauka a ciki yayi, ba matsala. Kamar yanzu aka sa Saudi Arabia, idan mace baliga ta fita da fuskanta da tafin hannunta a waje ko mata aure, to za a ce fitsararra ce, ba ta da ladabi. Saboda su al'adansu ta kai ga wannan darajar cewa matan aure ko wacce ta riga ta manyanta za ta rufe kanta ne gaba ɗaya har ƙasa. Saɓanin muna a nan da ake sa siketi da matsatsen wando da gashi a birkice da jiki duk ana ganin ko'ina. To ba a ganin laifi idan mutum ya haka. Hasali ma wasu wuraren in an yi shine wayewa, shine dacewa, har ma kuma a tsangwami waɗanda suke wato rufa ma kawunan su asiri suna bin dokokin Allah ta'ala. To da Allah ta'ala ce a rufe ko'ina, sai ya kawo wasu waɗanda aka yadda su ga wato ainihin kwalliyan mace wadda shari'a ta yadda. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha walidribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Sa'annan su matan nan su doka da wato mayafansu da kan kawunansu zuwa kafaɗinsu ko kuma kirazansu. Wato mace ta doka mayafinta daga sama ya rufe kanta, ya sauko kan kafaɗanta da kuma ƙirjinta. Humur a larabci wato ƙirji ne. Ba sai malamai suka ce to abin da ake nufi a nan walidribna bi khumurihinna ɗin nan, to ta buga mayafinta a kan kanta, ya sauka kan kanta, sa'annan ya kwararo ya sauko kan kafaɗanta har zuwa ƙirjinta. Ba irin sharshar gele ɗin da ake ɗaukowa irin na tatan kunu, ka ga mace ta sa shi a sama ya ɗan sauko, wasu ma baya ma taɓa kan, a wuya za ta makala shi, alama cewa dai musulma ce. In an tara su da yawa, in ka ga wadda ta yi mayafi ta sa a kafaɗanta, to ka san ko dai Aisha ce ko Zainab. To a musulunci ba sharshar ake nema ba, akan nemi tufa ne mai kauri, tufa mai kauri wadda ba zai bayyana abin da aka ɓoye ba. Sa'an nan ya zama bayan yana da kauri, ya zama to ba mai kwalliya ba, ba mai kawa ba, ba mai ado ba. Sa'an nan ya zama to ba mai alfahari ba, wanda za a ce ai shine yadi mafi tsada a Abuja ba. Duk wannan ana karewa ne domin a kare mutuncin mace, kada an ganta a ɗauka cewa ita ma mutumin banza ce, a nemi a alfasha da ita. Shi sa Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yaghuddu min yudribna alayhinna min jalali, yudribna alayhinna, yudnina alayhinna min jalalibihinna. Ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai, don wanda ba muminai ba za su iya ba, su rufe kawunansu da mayafansu ga baki ɗaya, kar su bar ƙawansu a waje. Shi ne doka na musulunci, shi ne kuma dokan da zai jawo zaman lafiya wajen kalle-kalle. To Allah ta'ala a nan sai ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Mata ba a yaddan masu ba su bar ƙawansu da kwalliyansu a waje ba, sai dai ga mazajensu. Bu'ulatihinna, kaga sai aka soma Da mazajensu su ne suka fi cancanta suka kwalliyar mace. Mijinta, matar da ke da aure, babu wanda ya kai mijinta cancantan ya ga kwalliyanta. Shi yasa da Allah ta'ala zai jero waɗanda za a yaddan masu ga kwalliyanta, sai aka soma da wadda ya fi cancanta. To wani lokacin in kai rashin sa'a, ita ma ba ta kwalliyan wa mijinta sai dai za ta fita waje, sai za ta je ofis, sai za ta je wani biki, to lokacin ne za ka ga ta kura a daka. Amma a cikin gida sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ya fi cancantan ya ga kwalliyanta. Kuma shi rashin yin wannan yana jawo shi ya je waje ya ga wadda ma bata kai ta ba, amma ta sha kwalliya, sai ya tabinta da kallo. Alhali da matarsa ya kamata bi da kallo ya samu lada kuma da la'ada. To kaga akwai buƙatar mata su sani wannan da kyau, cewa mafi cancantan ganin kadonsu mazansu, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko kuma iyayensu, wato ubanninsu su matan. Babanta, mahaifinta, babu laifi ya ganta cikin kwalliya, ba laifi ne ba. Au aba'i bu'ulatihinna, na uku, wato ainihin baban mijinta, wato sirkinta kenan, shi ma babu laifi ya kwalliyanta. Au abna'ihinna, na huɗu, ‘ya'yanta wacce ita ta haife su, babu laifi su ma su ga adanta. Au abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ‘ya'yan wato ainihin mijinta, su ma ‘ya'yanta ne a shari'ar musulunci, su ma babu laifi su ga adanta. Biyar kenan. Au ikhwanihinna, ko kuma ‘yan uwanta, ‘yan uwanta maza, wanta wadda suke uba ɗaya uwa ɗaya, ko kuma kaninta wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, duk yana suna cikin ikhwanihin. Ko kuma wadda suka haɗa uba, shi ma ɗan uwanta ne, ubansu ɗaya, shi ma yana iya ganin adanta. Ko kuma wadda suka haɗa uwa kawai, uwarsu ɗaya amma ba ubansu ɗaya ba, ta yi baban wannan ya rasu, ta yi wani aure, to shi ma wayannan ɓangarorin guda uku na yan uwanta maza suna iya ganin adanta. Wanda suka haɗa uwa ɗaya da uba ɗaya, ko uba ɗaya kawai, ko kuma uwa ɗaya kawai, duk suna iya ganin mene? Wato ainihin kwalliyanta. Ikhwanihinna, shida kenan. Aw bani ikhwanihin, ko kuma ƴaƴan wayannan ƴan uwan nata da muka ambata, ƴaƴan kaninta ko ƴaƴan wanta maza, ko wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko da suka haɗa uba, ko wanda suka haɗa uwa, ƴaƴan wa'annan babu laifi su ga adanta. Bakwai kenan. Au bani akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwanta mata, ƴaƴan ƴan uwanta mata, tana da kanuwa mace, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ɗan wannan ƴar uwar tata babu laifi, domin wannan ɗan namiji ɗanta ne, ɗanta ne. Ɗan ƙanuwarta ko yatta, ko sun haɗa uwa ko uba, ko kuma uwa, ko kamar yadda muka bayani can baya. Takwas kenan. Aw nisa'ihinna, ko kuma ƴan uwanta musulmai mata. Aw nisa'ihinna, ƴan uwanta musulmai mata suna iya ganin adonta. Kenan waɗanda ba musulmai ba ba a yadda su ga adonta ba a shari'ar musulunci, saboda kar ta kai labari wani waje tana siffanta siffofinta ga waɗansu, wadda musulma an san ba za ta yi haka ba a karantarwar da ta samu a musulunci. Shi yasa ko kitso ba a yadda ba wadda ba musulma ba ta wa musulma, domin ba ta cikin nisa'ihinna, ba ta cikin nisa'ihinna, ba ta cikin al'umma na mata musulmai. Shi yasa ko wajen gyaran gashi wadda na halal ko ma na ƙonawan, ta je inda musulmai suke shi yafi. Allah kai ta tsare doka ɗaya. Ina jin tara kenan. Au ma malakat aymanuhunna, ko kuma wato ainihin wato Bayi, wato ainihin bayinta maza, in tana da bayi maza, to su ma babu laifi, suna iya ganin adanta. Ina jin 10 kenan ko? Awi tabi'ina gairi ulil irbati minar rijali, ko kuma wawaye. Ana samun mutum wawa, shi ba ruwansa, ba maganar mace, ba maganar namiji, gashi dai ya girma amma wawa ne, ba ma ya bambanta tsakanin namiji da mace, bai iya sanin wannan shine al'aura, wannan shine kaza. Shi dai yana nan ba mahaukaci ne ba, amma kamar mahaukaci mahaukaci, baya duka, baya komai, kace tashi ya tashi, kace zauna ya zauna, to shi bai san ma meye mace ko namiji ba. To shi ma babu laifi ya ga wato ainihin adonta. Ina jin 11 kenan ko? Aw tifl alladhina lam yadhharu ala auratin nisa, ko kuma jarirai, ko kuma yara ƙanana 'yan shekara 4, 5, waɗanda ba san al'auran ainihin ya mace ba. Ɗayan makwabta suna zuwa wajenta, 'yan shekara 2, shekara 3 maza, babu laifi. Ko jariri an kawo shi a baya, mamarsa ta zo gaida ta, babu laifi. Amma da zaran ya kai balaga, to ba a yadda ya ga ainihin wato ainihin kwalliyanta ba. Wala yadribna bi arjulihin li yu'lama ma yukhfina min zinatihin. Sa'annan kada mata su dinga dokawa akan wato ainihin kwalta, ko kuma akan ko kuma su dinga buga ƙasa, suna tafiya akan ƙasa, suna doka takalman su da ƙasa domin yayi wani ƙara, saboda maza su juyo su ga wannan ƙaran daga wane ne. Ta sa akwai wani takalma na mata, wani shaidanin takalmi wanda in ka gara shi da siminti ko ka haɗa shi da fulo, sai dinga ƙara, yana kiɗa, yana kwakwab kwab kwakwab kwab. To mata sun fi saka shi. Yawanci ma'aikatu da ake masu siminti mai kyau, da ta wuce kaji kwab kwab kwab, ka san mace ce. Sai mutum ya duba ya ga irin kwalliyanta. Idan kwastoma ce, to daga kallo sai tattauna, saboda sharrin takalmanta da ta saka wadda take maka shi akan ƙasa domin ya yi ƙara ta jawo hankulan mutane. Da za ka dinga ganin waɗansu takalma tudunsu da ƙasa, kai ka san ta saka ne kawai don shaidana, ba don takalman tana jin daɗinsa ba. Har kada su yake wasu takalman, amma duk da haka za ka samu an je an sayo shi gashi da tsawon tsiya. To wasu ma har ƙarfe suke bugawa a cikin takalman domin ya yi ƙara da kyau a ƙaran. To Allah ta'ala ce haramun ne mata su yi haka. Ka ga fa wannan alƙur'anin ya sauka ne tun zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shekara 1400, amma yana bayanin wani sharrin da a lokacin su ma ban san shi ba, amma gashi ta bayyana yanzu ana wannan sharrin, saboda alƙur'ani littafi ne wanda ke maganin dukkan abin da ka sani har duniya ta tsaya, ta ƙare, har alƙiyama ta tsaya. Sai Allah ta'ala ce wa tubu ila Allah jami'an, duk ku tuba, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, ko kwara bauta. Bi ma'ana kaga nan ba a ce kafirai su tuba ba, ba a ce musulmai ba, aka kawo muminai. Aka ce duk imanin mutum yana iya fadawa tarkon shedan, musamman na abin da ya shafi kalle-kalle, abin da ya shafi kalle-kalle. To menene maganin in mutum ya fada cikin wannan barna? To ya tuba, tuba na gaskiya, cewa daga yau ba zan ƙara kallon mace sau biyu ba, ba zan ƙara kallonta da sha'awa ba, zan kura mata ido ba. Sa'an nan ba zan bari matata ta bayyana kwalliyanta ga wani ba sai wa'annan da aka ambata. Kaga akwai bukatan tuba, akwai bukatan tuba, saboda kowa ya duba zai ga cewa an fada ko dai wannan kuskuren ko wancan. Saboda Allah ta'ala ya bayyana da kansa ɗaya bayan ɗaya, ya ɗauki wato bayani tiriyan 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 na wa'anda ake so. Banda wa'annan, duk macen da ta nuna kwalliyanta ga wani, to ta yi zunubi, banda wa'annan da aka ambata. Allah ya gafarta mana.
Whenever you see armed robbery or stealing of any form, either physical Or using biro to steal, the oga on the top there is normally man. That is why here Allah the Most High make a detailed explanation clearly, more than the way Allah the Most High explains concerning men in the previous verse. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Tell the believing women that they should also lower their gaze. They should reduce their vision. They should not leave their eyes loose, looking at men and also analyzing how they look like, how handsome they are, how their nature of the body looks, and then to the extent of looking for appointment or getting contact. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. They should also safeguard and protect their private parts. They should not commit zina. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ. And they should not allow their adornment to be seen by anybody, إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, except what appears manifest thereof. So مَا ظَهَرَ مِنْهَا, there are interpretations from scholars about what is meant by مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Some scholars say that it is the outer cover, the outer garment a woman used to cover herself is مَا ظَهَرَ مِنْهَا. She dressed well and then she covered herself with a long hijab which is even flowing on the ground. So that is what is ma zahara minha. She is completely covered. You cannot see her and analyze that she looks fair in complexion, or she looks dark, or she looks, you just see an object moving, and that object is human being, and it must be a woman. That is the meaning of ma zahara minha. While some scholars said no, ma zahara minha means what appears manifest. It means their faces and their palms. Because it is permissible for a woman to expose her face and to expose her palms. There is no harm in that. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ, and they should wrap with their head covers, عَلَى جُيُوبِهِنَّ, on top of their chest. She should use her hijab from her head to her shoulder to cover the whole of her body. She should not expose her head, neither should she use a baby hijab which stops at shoulder level, which many of our women or ladies today use, and with that they even feel that they are even trying. They are strong sisters. If you see her with that small, what they call baby hijab, that stops on her shoulder, it's an indication that she is a Muslim, not even an ordinary Muslim, but a strong sister. This is contrary to what Allah the Most High says, because Allah commands her to cover from her body to her shoulder downward to her legs. They should not expose their adornment illa libu'ulatihinna, except to some categories of people that have been mentioned. They are about 12. They are about 12. Number one, who deserve to see the adornment of a woman and her body in totality, the first one is bu'ulatuhun, their husbands. He is the one who has more right than any other person to see the adornment of his wife. Aw aba'ihinna, or their fathers. Aw aba'i bu'ulatihinna, or their in-laws, their father-in-law, the father of her husband.